Ko maƙiyin Allah ya san wannan abin cin zarafi ne. Ka zo gida ka same ni, ka cikume ni da ƙarfin tsiya a ƙofar gidana, amma ni daga jiyan na gane cewar takarduna na asibiti da aka karɓa, an karɓa ne a san gurin da za a iya min illa, domin mutumin da ya zo dukan ƙirji na rinka yi. Ni cardiac patient ne, ina da ciwo na zuciya tun ina secondary school SS1. Illegal operation ne, kuma in suka ɗauke za su iya zuwa su je su samu wata tsohuwar rijiya su je su saka ni kawai, shikenan, ba wanda zai ƙara jin labari na. Kar ka manta an yi magana dadiyata, kuma a wannan lokacin abin da na san na iya yi shine sai da na lalata tayoyin motar, wanda kuma ko gobe wani ya dawo ya zo ya ce zai ci zarafi na a gidana, sai inda ƙarfi na ya ƙare. Amfanin firearms kenan, in kare kaina, kuma ya yi min amfani a wani lokacin, domin sun janye motar su sun tafi, ko sun iya saka ni a cikin motar da ƙarfi suka tafi da ni, kila da wannan ba wannan magana ake yi ba. Zai fi kyau ka ce ga irin sharance-sharancen da Mahmud Balarabe ya min, domin duk abin da ne a wannan gurin na yi ne a madadin anti-corruption. Saboda haka anti-corruption ta zarge ni kamar tana zargin kanta ne. Sannan ko magana da yake magana na cewar wasu sun rubuto complaint, in ya baka complaint din ko ni in tura ma complaint din, za a ga su ma anti-corruption suka zarga, ba Muhuyi Magaji suka zarga ba. Sannan kuma idan baka manta ba, ai lokacin da aka kamo ni daga Abuja aka kawo ni a ranar 29 ga watan April, ai abin da ya rinka yi shi, kaga shi ba PPRO ba ne, sai ya kirawo taron 'yan jaridu kuma ya faɗi duk waɗannan allegations ɗin da yake da ya magana. Ya yi magana wani case ɗin ruwan sai abin ban dariya, wanda shi wai shi ne ma daraktan. Kuma kaga kamar yanzu a maganar da na ji yayi, ya ce wai ya rubuto min memo. To ya baku memo ɗin ku a matsayin ku na ɗan jarida. Na kalubalance shi ya ɗauko memo ɗin ya baku ku karanta wannan. Duk abin da kuka gani a cikin memo ɗin ku yarda da shi. Alhaji, ita gaskiya sunanta gaskiya, kuma ba ta neman ado, amma ƙarya ƙarya ce. A wannan press conference na ranar 29 ga wata, ai ya gaya muku cewar zai je zai yi, sun tura wa police su yi investigation. Kuma bayan kamo da aka yi, police sun yi inviting dina, ina da invitation din. Duk waɗannan abubuwan da ya faɗa, babu abin da police ba su bincika ba. Idan ka ɗauke maganar da yake yi wannan, kuma ita ma wanda yake yi ta maganar dala 62,000 da yake cewa, to dala 61,000 ne. Ni na rubuta waɗanda suka rubuto takarda domin sun yi kwafin ɗina, na kuma ba su ansa, na kuma rubuta wa EFCC, na ce EFCC su bincika, in sun same ni da laifi to ko me ya kamata su yi min, su yi min. Abin da nake so in gaya maka shine, shi wannan maƙiyi ne, kuma duk abin da zai faɗa a kaina, ya ma ce ni na sace Kano, ya ce ni ne na ɗeba duk dalolin gwamnatin Kano na saka a cikin aljihuna, ko kuma nerorin gwamnatin Kano duk ni na saka a aljihuna, duk bai dame ni ba. Abin da nake magana shine, muhalli shahid, shi bai da hurumin yin bincike akan abin da ya jibinci a aiki na anti-corruption. Misali, idan ka zo ka ce to yanzu misali anti-corruption tana bincikar Muhuyi, to a wannan bincikar Muhuyi a me? Tana bincikar kanta kenan? Domin duk abin da na yi, kamar shi yanzu yana ikirarin yana yi ne a madadin anti-corruption, to ni kuma a madadin wa na yi? A madadin kaina na yi shi? Saboda haka wata agency daban ya kamata a ce an duba, kuma duk abin da ya kamata a yi 'yan sanda sun bincika kuma sun yi due diligence. Saboda haka maganar wai ya zo ya ce yana bincike, ƙarya yake yi. Hatta warrant da aka kamo ni daga Abuja, Mahmud Balarabe ne ya karɓo shi, ina da shaida, wanda ba a rubuta laifi ba, haka ya je ya karɓo, don babban burinsa shine a ce an kamo ni, an kawo ni. Ya tara 'yan jaridu yake gaya musu cewar na yi laifi kaza. A cikin maganganunsa yana cewa na yi laifuffuka kala kala, saboda haka an ma rubuta FIR an kai kotu. Amma daga ƙarshe yanzu kuma ya dawo yake cewa shi bari ya yi da kansa. A iya zama na anti-corruption na san tsarin, a iya zama na anti-corruption babu yanda za a yi mu rubuta takarda, mu rubuta case, mu yi transfer din case, ko mu complain mu ce a yi a bincika kaza, ba report aka kawo mana mu acting akan wannan report din ba, ba a yi, Alaji. Amma shi yanzu idansa ya rufe, ya ga cewar duk waɗancan kullace-kullacen da ya yi, tun da su 'yan sanda professionals ne, duk da akwai lokacin da suka yi masa abin da suke so, amma professionals ne, sun yi abin da ya kamata. Shi yasa yanzu ya ruɗe yake son bari ya zo ya ci mutunci na, domin ni gaskiya ba wai magana arrest ba ne, magana ce an turo min 'yan daba gida, sun zo da magariba, sun zo sun ci mutunci na, sun ci mutuncin iyali na, sun tona, sun tayar da hankalin family ɗinmu da hankalin unguwa. Wannan shine abin da ya faru. Kuma yanzu kai yanzu Zango, a matsayinka na mai hankali, na ɗan jarida, a rashin tsaro na ƙasar nan, kawai mutum ya zo maka da mota ƙofar gida, babu tinted mota, lambar Lagos, ya zo ya tsaya ya ce wai na zo ɗaukar ka ne kawai, yana cin mutunci, yana zagi, bai wani identifying kansa ba. Ni ne creating din operation department, ni na rubuta da hannuna, na rubuta ethics in operation department. Ba ma zuwa operations sai da wannan horse court an sa kuɗi aka kashe aka saye ta, suna da ita kuma.
Sannan kuma sai mobile police sun yi escorting din mutanen wanda za su tafi, kuma dole akwai dan sanda a ciki. Kuma idan aka je police station din gurin ake fara zuwa, daga nan sai a je sai police station din su ba da lead din da za a je gurin. Amma duk wannan case din ba a yi shi ba. Kawai mutum ya zo ƙofar gidana, kawai ya ce da ni ya tashi ya zo, kawai ya ɗauke ni kawai shikenan. Sai saboda ni a wannan zamani kawai sai in hau mota in tafi, saboda ban san me nake yi ba, saboda ban san abin da ya kamata ba. To wannan gaskiya shine abin da ya faru. So maganar wani zarge-zarge, ni duk ba su dame ni ba. Abin da na ce lokacin da ya wancan zargin, sai na ce to, the best way shine tunda mun je mun gama da 'yan sanda, kuma akwai police, kamar maganar filaye da ya magana, maganar filaye da ya magana, ai akwai police report ma akai. Police sun yi report kuma sun ba da report. To yanzu da ya dawo da shi yake cewa ya zo ne ya bincika, to me yake so? Harbe ni zai ko me zai mu? Abin da CID ba su iya yi ba, ba su yi masa ba, shi yake so ya zo ya yi. To amma su ai kaga sun yi professional aikin su, amma shi shine yake son bari ya zo da ƙarfin tsiya, kawai zai zo ya ce bari ya zo ya ce a'a, bari ya bata suna ko wani makamancin haka. Amma ba wai dan saboda an yi laifi ko wani makamancin haka ba. Yan sanda ya kai wa case din, yan sanda sun yi binciken su, ya je ya karbo report na yan sanda. Idan akwai laifi, ya ɗauki duk matakin da zai ɗauka. Wannan wani abu ne dama su suke yi tsakanin su da Ministry of Justice, da abin da suke yi su suke yi, su je su ci gaba da abin da suke, ba wani abu ne wanda ya dame ni ba. Sannan magana cin zarafi, wannan ko makiyin Allah ya san wannan abin cin zarafi ne. Ka zo gida ka same ni, ka cikume ni da ƙarfin tsiya a ƙofar gidana, kana sun karɓi takarduna na asibiti, sun ce ni na yi musu ƙarya asibiti. Amma ni daga jiyan na gane cewar takarduna na asibiti da aka karɓa, an karɓa ne a san gurin da za a iya min illa, domin mutumin da ya zo dukan ƙirji na rinka yi. Ni cardiac patient ne, ina da ciwo na zuciya, ba kuma tun yau ba, tun ina secondary school, tun ina secondary school SS1 na sami issue a zuciyana. So amma ka ce wai mutum wai ya zo ya ci kwalan ka, ya naushe ka, ya rinka naushin kirjinka, wai ma ma'aikacin anti corruption ne, wanda mutumin da idan da yana da ethic, yana da mutunci, ya kamata ya gane cewa ni leader ne a wannan gurin da yake kirari da shi. Kuma in dai har ma'aikacin su ne na anti corruption, dan ban tabbatar da cewa ma'aikacin su ba ne ko ba ma'aikacin su ba ne, in ma'aikacin su ne na anti corruption, ya kamata ya gane kujerar da yake zama yayi rubutu da ita a wannan gurin, ni Muhuyi ni ne salar da na samar da ita, ko daga ina ma na samo ta, ko daga gwamnati ko daga ina ne, ni ne dai shugabanci na ne samar da shi. Ba dan shugabanci na ba, inda yake zaune a office din ba zai same shi ba. Kuma hankali na bai ƙara tashi ba sai da na je ba da statement a Sharaɗa Police Station, na gane cewa kamar yadda aka yi a baya, ba su je sun yi booking sun ce sun zo operation ba. Wannan yana maka illegal operation ne. Kuma in suka ɗauke za su iya zuwa su je su samu wata tsohuwar rijiya su je su saka ni kawai, shikenan, ba wanda zai ƙara jin labari na. Kakka manta an yi maganar dadiyata. Sannan bayan wannan sai maganar director operation din ma, kamar yadda nake samun labari a gurin da nake ba da statement, director operation din ma bai san an je gurin ba. To idan har haka ne, kaga wannan ya nuna cewar kawai wani daba aka zo a yi min personally, because in director operations din bai sani ba, ni lokacin da nake aiki a wannan gurin zan kalli dan sanda in ce je kai kaza, zai kalli director sa, ko kuma ya ce da ni ranka ne da ko za ka ga wa director. Dole sai na gaya director. Amma a ce har a zo kama wani mutumi wanda ya yi shugabancin wannan gurin, wai a ce wai director operation din bai sani ba, kaga wannan da za ka gane kawai daba ce. Kuma daɗin abun, Allah ya sani, shi Mahmud Balarabe ya fito ya yi admitting laifinsa, don a cikin jawabansa, ni daɗin jawabansa na ji, because ko babu komai ya yi admitting shi ya turo a grabbing dina, shi ya turo a kama ni, shi ya turo a yi duk abubuwan da aka yi. Da farko ya ce surveillance ne. Wannan yana nuna cewar shi yaron ya je ya yi abu tunda an tura shi ya je ya yi surveillance ne. Daga baya ya gane cewa wannan abun ba zai fitar da shi ba, sai ya ce arrest. So saboda haka arrest kuma da daddare da private car da waye ba tsarin anti corruption ba ne. Ina ganin cewar dai ni ya kamata in iya ba da tarihin anti corruption ko in faɗi, because ni na zo na karɓi gidan nan yana matacce, ni ne na raya gidan nan, Allah ya kawo shi lokacin da na fita, kuma bayan na fita gidan ya mutu. Saboda haka duk wanda zai faɗi gaskiya ko zai adalci ya san cewar ni na san dokan nan daidai gwargwado, kuma na yi amfani da ita yadda ya kamata. Saboda haka ba wani mutumin da zai zo ya gaya mun anti corruption a tsarin doka ma. Misali, sai ka ɗauka cewar yau majalisa ta ce tana bincike, har yanzu majalisa bata fito ta ce ta gama bincike ba. In ka duba sashe na 16 na dokar da ya kafa wannan hukumar, bai bari cewar mutumin idan ana bincike ko majalisa tana mata tana gaban majalisa a iya bincika ta ba. Amma yau mutumin nan ya ce zai yi, bayan kuma ga cases ɗin da ya ɗauka ya kai wa CID. Saboda haka CID kuma sun bincika, sun gama report, ba su gama report ba, amma ya zo ya ce wai bari ya zo kuma ya yi, ya tattara. So ni a gani na wannan wani abu ne na borin kunya na kawai yana so ya rufe kunyarsa da abin da ya jawo da kuma cin mutuncin da ya yi, kuma wannan ba zai taimake shi ba. Maganar wani mataki zan ɗauka, magana ce ɗaya. Akwai Na yi complaint, kuma na je na ba da complaint ina a matsayina na ɗan ƙasa, a matsayin mutumin da aka zo aka samu a gida har gida, aka zo aka ci mutuncinsa, aka ci zarafinsa. Na gaya wa 'yan sanda. Kuma a wannan lokacin abin da na san na iya yi shine sai da na lalata tayoyin motar, wanda kuma ko gobe wani ya dawo ya zo ya ce zai ci zarafi na a gidana, sai inda ƙarfi na ya ƙare. Daga nan na kirawo 'yan sandan Sharaɗa na kuma gaya musu maganar. Na je na ta insisting na yi amfani da firearm. Ko gobe aka zo cin gidana, a cikin gidana, ba da amincin da ya wuce gidana. Ko gobe aka zo gidana akan a ci mutunci na, a ci zarafi na, wallahi tallahi sai inda ƙarfi na kare. Amfanin firearm kenan, in kare kaina, kuma ya yi min amfani a wani lokacin, domin sun janye motar su sun tafi, ko sun iya saka ni a cikin motar da ƙarfi suka tafi da ni, kila da wannan ba wannan magana ake yi ba. So zan jira in ga me su hukumomi za su ɗauka, wani mataki za su ɗauka. Kuma ba abin da zai hana, duk da criminal charges, ba kuma abin da zai hana mai pursuing din civil cases. Ai kaga a wancan lokacin ƙara na kai Mahmud Balarabe, na ce to ka yi min sharri, saboda haka zo ka kotu ka gara kanka. A ciki har kotu ta ba da oda, ta ce kada ya kai ni ƙara, kada ya ƙara kai ni ƙara, kada ya ƙara ƙirƙirar ƙarya a kaina, kada ya ƙara ƙirƙirar sharri har sai an ji wannan motion on notice, wanda ba a ji shi ba har yanzu. Amma sai ya ce a'a, ai ta wannan odar shi aka ba a karan kankin kansa. Saboda haka yanzu ya ɗauki aikinsa na anti corruption ya sa wannan rigar ya je yana. To saboda haka ni kuma ni ne ba da riga anti corruption a iya tunaninsa, a iya hankalinsa. So wannan ni ba zan join issues shi ba. Amma dai abin da nake ƙara gaya maka shine case ɗin dama yana kotu. Maimakon ya je ya kare kansa a kotu, shikenan sai ya taho sai yake zuwa bari ya zo ya abin da ake cewa self help, because ba shi da abin da zai iya ya kare kansa, domin shi defamation of character, wato case din bata suna, abin da zai kare shi ko kuma abin da zaka iya nasara a kansa shine kai justifying din abin. To shi ba zai iya justifying ba. To shi yasa ya to yake ƙara wannan allegations din, yake ƙara faɗi. Ba wani sabon abu ne, ya faɗe su a baya. Na mamaki ma da bai ɗauko maganar scholarship ba. Babu wani abu don da bai ɗauko ba yake maganar sa. Kuma duk wani abu ne wanda ni to me rubbish ne. Idan yana da shi, yana da hujja, ya je ya ɗauka ya kai. Akwai EFCC, akwai ICPC, akwai code of conduct, akwai public complaints, akwai police. Daga nan kai in ya ga dama ma ya tafi Hague. Hague shine kotun duniya. To in ya ga dama ya tafi kotun duniya. Amma dai abin da nace shine su dai nan gidan, bisa tanaji na tsarin dokokin ƙasa, ba su cancantin su duba case wanda ya jibince su ba. Kuma duk case ɗin da za a yi magana a kaina ya jibinci wannan gidan, because da wannan ai gidan ne aikin da shi na aiwatar, ita ce vehicles da aka yi. So ba ta da hurumin da za ta iya wannan. Sannan kuma case yana gaban majalisa, ba za su iya yi ba. Case yana tare da police, ba za su iya yi ba. To wannan shine matsayina, kuma a kansa na tsaya.